Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu zamu gabatar muku da saƙon Dr. Idris Abdulaziz Bauchi zuwa ga ɗaukacin ɗalibansa da masoyansa game da hijirar da ya yi bayan tsangwama da ya fuskanta daga gwamnatin jihar Bauchi, musamman bayan da aka ce 'yan sanda sun kewaye gidansa kimanin mutum 200. A cikin jawaban Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya bayyana cewa yana cikin ƙoshin lafiya, yana nan lafiya, tare da jan hankalin mabiyansa da lazamci zaman lafiya a kiyaye ta da fitina. Kamar yadda malam ya korafi da zargin da aka jefe shi na cewa zai taso da yara ko zai horar da yara su fada cikin ta'addancin Boko Haram. A cewar malam, ya ba wa tsaro a Najeriya gudunmawa ta fuskar daƙile ta'addancin 'yan Boko Haram ta hanyar yin muƙabala da shugabansu da iliminsa, wanda wasu daga cikin malamai waɗanda suke yi masa sharri da ƙazafi ba su ba da wannan gudunmawa ba, wasu ma daga cikin 'yan siyasa ba su iya ba da gudunmawa makamancin haka ba.
Ɗalibai na ba su haƙuri, mai saurara ku yi haƙuri, kar ku daga hankalin ku dai, lafiya na kalau, ba abin da rasa, kuma hankali na kwance yake bi izinin lahi. Yawa ba komai, ni na ɗauka jarrabawa ne, kuma muna roƙon Allah na sa mu ci wannan jarrabawa. Daman Allah yana son ba zai jarrabe shi, kuma kowa da yadda ake jarrabarsa. Ni ne tunda Allah ya fitar da ni lafiya, magana ta riga ta kare, sai a jira na gaba kuma. Shi wanda ya yi dai shi kuma ya saurari nasa. Yawmun laka wa yawmun alaika. Wata rana za ta zo maka da alheri, wata rana ta zo maka da sharri, wata rana naka ne, wata rana kuma kan take.
To Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, tun bayan da aka samu rahoton cewa jami'an tsaro sun kai wani samame gidanka a cikin dare, kallo ya koma sama inda wasu suna cewa malam baya nan, wasu suna cewa malam ya yi hijira, ba san dai takamaimai wani hali ake ciki ba, wai menene ya zafi, menene ya faru?
To Allahu salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, dukkan godiya ta tabbata ma madaukakin sarki. Kamar yadda dai ake watsawa cewa jami'an tsaro sun je gidana, eh wannan tabbas haka ya auku. Jami'an tsaro sama da 250 ko 200 sun je gidana a ƙarƙashin bench warrant da shi alkali wanda ake ce masa Hussein Turake ba akan kes nan da ya taso tun daga matsalan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, can ba a neman taimakon kowa sai Allah na shiga musiba. To akan ta ne aka yi kara, ake ta kaiwa da kawowa da har ya kai ni kurkuku dai a ƙarƙashin laifin da ba na ba, wai lauyoyi na sun masa shawutin saboda yana ƙoƙarin hukuncin da ba haka yake ba. To daga nan ya tura ni kurkuku a laifin da ba nawa ba, na je wata guda, daga ba kuma ya sake tura ni, ƙarshe da aka ba da beli na. To bayan an ba da beli na shine muka tafi High Court, muka tafi High Court nan kuma High Court ta yi hukuncin da bai kusa da mu, sai muka tafi Court of Appeal. To bayan muna High Court din ma an ba shi stay, wato na umarni ya dakata, ya dakatawa, tunda shi ana da umartinsa ne abin da ake so yi. Wadda High Court tunda tana gabansa ya kamata a ce ya dakata, ya dakata, to da haka dai kai da kurkuku. Sannan daga baya kuma da wannan High Court din ta dakatar da shi, ƙarshe ta zo ta yi hukunci ta kori kes ɗin mu. To shi kenan sai muka tafi, muka je Jos, aka sa rana na farko aka daga saboda sun tafi kes na Court of Appeal, sun tafi kes na 'yan siyasa. To daga baya aka sake saka, to da aka saka muka kai musu a wani notice of appeal, aka biyo police commissioner, aka biyo attorney general, aka biyo shi alƙali, aka ba ID registrar nasa cewa za a shiga kes ɗin ranar 7 ga wannan wata, wata ne kama February kenan, watan biyu na Bature. To a lokacin sai suka iya ƙoƙarin ga notice of appeal ɗin ma yana ƙoƙarin su kama ni su je su tsare ni, da saboda suka tsare ni ko da an je court appeal ita ba za ta ba da beli na ba, saboda ba ita ta tsare ni ba, ita za a yi ta kes ne kawai, kuma kes ɗin ta ba san da zai kare ba, zai iya ɗaukan watanni, zai iya ɗaukan shekara guda kowa haka ka kenan da zama ina tsare sai lokacin da aka gama kes. To shine a lokacin na ce to tun da dai muna da notice of appeal ta haka ba zan je kotu sa ba, ya kamata shi ma ya biyayya kotu ta ɗauka da kotu ma ta yi biyayya, ya kamata ce area court ta yi biyayya. To ƙarshe dai na ban je ba, to shine ba da tura a kama ni, ya kawo police commissioner da an kai masa notice appeal, shi kuma ya biya masa, ya turo 'yan sanda wajen ƙarfe 3 dare suka zo suka kira anguwa, suka razanar dukkan mutanen anguwa, suka shiga gidana da musulmi da wanda ba musulmi ba, suka yi cajin gidana har ƙarƙashin gado suna duba. To dai Allah ya tsare ni, ba su gani wani ko wani to suka kama ni ba. To shi ne bayan an yi haka din kuma duba bayan an zo an yi an shirin muhadara a masallaci na, da zo na yi bayani, bayan na yi bayani ko suka sake ƙoƙarin turo a zo a sake kama ni. To shine ɗalibai na suka ce to ya kamata fala, tunda mutanen suna son in suka kama ka suka tsare ka, illa masha Allah ne dan su rufe bakinka, A daina jin karantarwanka, kuma shine manufar to ka ya kamata ka yi hijira, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, kuma sanadiyar ainihin hijiran manzo Allah shi yasa ya ci nasara ma a kan mushrikan Makka. Daga baya zuwa aka yi fatahi. Annabi Musa ma cin nasararsa ta dogara lokacin da ya hijira, Fir'auna ya bi shi, Allah ya rakar da Fir'auna kuma ya tsira da Annabi Musa ya ci nasara. Shi kansa Annabi Ibrahim cin nasararsa bai ba, an ce ba shi a wuta, a hijira ita Baitul Maqdis, a bayan da aka halakar da suna rudu da sauransu. Suka dai ka kawo da daidai irin nasu cewa ya kamata da hijira zuwa na dan wani lokaci aka gama wannan kes din. Sannan kuma dole bi shi kansa lauya dama yana cin wanda ya ba da shawara, ya ce malam, don Allah don Allah kar ka bari su kai ka su kama ka, an suka kama ka duk ka bata mana aikin. In dai suka kama ka ba a ce Court of Appeal na Jos nan ba, sun bata mana aikin mu gabaki ɗaya. Kar ka bari su kama ka, saboda suka kama ka, ka gani su ba za su ba da belin ka ba, za su ce kes ya koma Court of Appeal. Court of Appeal kuma ba za ta ba da belin ka ba, tunda ba ita ta tsare ka kuma ita ba ta gama kes ɗin ka ba. To wai na cikin dalilan da waɗansu da yawa suka ba da ba hijira, shi wannan hijira. To shikenan, na ce to shikenan, wannan mutum bai ɗaukar shawara, tunda manzo Allah ma matsayin sa wanda ake masa wahayi an ce masa wa shawarun fil amri, in ka tashi wani al'amari kai masu ka nemi shawarar sabon ka ko ka ɗauki shawara. Sannan Allah ya sake cewa amru mishi wa bainahu, su mu'minai al'amarin su na shawara tsakanin su. Dole kana tare da ɗalibanka, dole ka riƙa shawarar su, ba ka zama mustaqilin ba, wato wanda yake dogara da ra'ayinsa kawai, ya zama kamar Fir'auna kenan, ma urikum illa ma ara, ya zanto ra'ayinsa kawai ake bi. To kaga mai karantarwa ba zai haka ba. To yanzu har yanzu na shawarar su.
Yanzu nawa ga wata ne za a ci gaba da ita sauraron wannan shari'a a Court of Appeal ɗin?
Bakwai, ranar 7 ga wannan wata mai kama, sauran sati ɗaya kenan da kwana nawa kenan, yau nawa, yau ba 28 ba?
Eh.
To 28, kaga da sauran kwana ina da 8 kenan ko 9 za a shiga. Da ya wuce sana in ya tsanani kwana 10 kenan. Da na duba kalanda zan nuna maka sauran kwana 9 za a shiga Court of Appeal ta Jos. An ba su notice duk sun gani, kuma an ba su tun kafin Januwari aka ba su ma sun gani. Sabon son zuciya ne kawai, karya doka da biya ma wani mutum mai buƙatar da yake so, yana umurtar su sai sun masa abin da yake so, dukkan dokoki su kare ka'idodi. Ka san bayan ma lokacin da aka daga wancan ba an ba da beli na, ba su sa date ba, alƙalin ko date bai saka ba, kawai ba da beli na, kuma ba wani bond da aka yi sign. Amma kuma da na tashi zan yi tafiya, zan tafi umara, sai na rubuta takardar ce to tun da an ba da beli na an tashi ba sa date ba, a samun date, kada bayan na yi tafiya ce na yi jumping din beli na na gudu. Wallahi da muka kai sai suka ki karɓa, alƙali ya ki karɓa. Da suka tabbatar da kuma na tafi, a lauya na ce to shikenan, tun da dama ba kama maka kwadin ciwon kar ka yi tafiya ba, kuma ka rubuta takarda kana da nan date sun ki ba ka yi tafiya ka. Bayan na yi tafiya da suka bincika da kwana biyu kawai sai ga son masu sake turowa wai ya zo ne. Da suka zo same ni ba kawai sai ce to ai na gudu ne, sai ya janye beli din. Eh, bukin din beli din, ka duba wannan rashin adalci. Ni da kai na wa'annan da samun ran dawowa, alƙalin ya ki, takardar masu da ki karɓa. Kuma bayan da suka tabbatar da na tafi sai aka kawo sama da aka ce ai ba da gudu, kuma kotu take haka. Wani ma zalunci. To shikenan da aka zo ba same da aka ce to an janye beli, da aka kawai da zama wanted. Duka ina game da shari'a wasa a Najeriya. Wasa. Ran da aka kafa da beli na ina baka ce ga ranar dawowa ba. Kuma ni da kaina na rubuto takarda na ce ka faɗi ranar da za mu dawo, aka kawo takarda ma ka ki karɓa. Bayan ka ki karɓa da ka samu labari na yi tafiya, kuma ka turo da samman ka ce ai na yi jumping din bail. Ka duba abin da aka yi min, wannan rashin adalci. Ko zamanin jahilai ana irin wannan. To wannan shine halin da ake ciki. Haka ranar 7 ga February za a shiga da watan 2 na Bature ɗin nan. Za a shiga kes za Court of Appeal. Da yana girmama kotu ya kamata ya dakata, tunda an kawo masa gashi ya sa hannu, ga acknowledgement ya karɓa, an kai police commissioner din da ya tura yan sanda gidana, ga acknowledgement sa hannu sun karɓa. Shi attorney general wanda shi ma ke amfani da shi commissioner shari'a na Bauchi, an kai masa ga son wajen shi ma sa hannu ya karɓa da Court of Appeal. Amma duk da aka zo kare wannan doka suka walakanta Court of Appeal. A wajen Court of Appeal ma court din da take hukunta ne babu ita tun 2016 an wannan Court of Appeal din an wannan shari'a court ta Bauchi an riga an kashe ta, kuma har yanzu su je Supreme Court aka dawo da ita ba. Suna yi ne a ƙarƙashin illegal. Duk wanda aka ɗaure shi daga wancan lokacin ma zuwa yanzu kusan kawai kamar zauren gardawa ne aka ja kan hukunta mutum, don babu wannan court din. Court of Appeal ta rusa ta shekara tun 2016 ko ba dawo da ita ba, kuma a ƙarƙashin ta ne ake so a hukunta ne. Kuma ga judgment ɗin da Court of Appeal ta yi tun wancan lokacin sun gani an nuna musu, amma suka ƙi, suka zo suna kula su hukunta kotun da babu ita. Kamata ya ma duk wanda aka suka ɗaure shi suka masa wani abu daga wancan shekara zuwa yanzu, duk wanda aka ɗaure shi yana dama ya claiming damage, tun da an ɗaure shi na kotun da babu ita. Duk kotun da shari'a Bauchi an dakatar da kotun ta dakatar, kuma hukuncin yana nan da alƙalan ma da suka yi hukuncin.
Kuma har yanzu kamata ya da gwamnatin Bauchi ta je Supreme Court, in ta je Supreme Court a janye wannan hukuncin da court appeal, amma ba su je ba, amma suna ta hukunta mutane a ƙarƙashin kotun da babu ita. Shine ma ni ma ke so gani. Kuma wanda ya ɗauki case ɗin Mike shine yanzu sakatare na corporate affairs wanda ake masa San Isiyaka, shine ya je aka yi wannan case a wancan lokacin.
Akwai
Abin hukuncin da aka yi na hannunsa, da babban lauya ne na gwamnatin Bauchi. Saboda haka wani abubuwa da abubuwan da ake su bisa zalunci ba bisa doka ba, amma insha Allah mu ma hanyar da suka bi mu ma za mu bi ta doka. Yawwa, tunda ba doka suka karya suka walakanta mu, to za mu bi doka ta gaskiya mu insha Allah da mana da hakkin mu. Wannan shine a taƙaice na ina jin ka.
Akwai tambayar da watakila jama'a suke ko kuma abin da ya shige musu duhu. A shekarar 2019 kana cikin waɗanda suka mara wa ita gwamnatin jihar Bauchi ta yanzu baya har ta yi ta kai gaci. Wasu na tambaya cewa shin menene ya zafi cewa har kuka samu saɓani har dangantaka ta yi tsami irin wannan abin, ana ganin kamar kowa yana ganin hanjin kowa.
Wallahi tambaya ce mai muhimmanci, tambaya ce mai muhimmanci wadda kuma duk wani mai abin da zai ƙoƙari ya san me amsanta. Eh, abin da ya faru ba a 2019 na goyi bayansa, ya zo gidana shi gwamna din, ba ɗaya ba biyu ba, ya kai ya kawo a gidana, ya kai ya kawo a makaranta na, saboda ya san ina da jama'a Bauchi, ina da kuma goya baya. Shi da kansa ma bayan ya ci zaɓe, muna nan mun yi rikodin da ya zo gidana ce 75% na cin zaɓen, sai ce mana Idris Abdulaziz ya faɗi wannan, kuma ya tabbatar da haka, mutanen Bauchi ma sun sani. Akwai da yawa waɗanda suka ce ba za su yi shi ba, amma ran da ne huɗu ba na ji hankalin su su yi shi, suka canza shawara da su yi shi, da mata da maza suna nan ɗaruruka sakamakon sa baki da ɗaya. Amma daga baya bayan ya ci, in na kai in na buga masa waya ma ba zai ɗauka ba, in na ba shawara ma ba zai ci ba. Illa iyaka dama fatan ɗan siyasa shi in ka gaina matsanka yana da buƙatar ka, lokacin da ya gama buƙatar ka to shikenan ka zama ƙwallon mangwaro, ba zai ji shawarar ka ba, waya ma bai sai ɗauka ba. To wannan cikin babban abin da ya fara shiga tsakanin mu saɓani da shi na biyu. To lokacin da kuma suka je suke da wannan shi aka kai suka suke shari'a da shi a kotu. To a daidai wannan lokacin ya ba da miliyan ɗari ɗari makamar irin wajen makarantar su shehi, a wajen su shehi, irin su Izala ta Jos, Izala ta Kaduna, wasu an kai musu miliyan tamanin tamanin, cewa suna so su yi makaranta, wasu suna so su gyara masallaci. To ne lokacin ganin rol ɗin da na fi sai aka ce aka kama miliyan 100, sai ce ni ba na buƙata, saboda lokacin akwai ma'aikatan Bauchi wajen mutum 41,000 ba biya su albashi ba, wai da sunan ba su da BVN. Na ce to a ɗauki wannan kuɗi a je a biya su, daga baya in ya so mu tun da taimako ne a gina mai sallah ya fi a gina masallaci. In ka cika goshi ko a gindin bishiya da ka yi sallah, in ka cika goshi ko a gindin ita ko a gindin dutse ka yi sallah. To daga ma'aikata ba biya su ba. To kin karɓan wannan kuɗi yana da cikin abin da ya sa kwamishinan sama na wannan lokacin na lokacin mai ya zo ya zazzage ne ya ci mun mutunci, kuma ya is recorded, yana da manyan recording, ba irin zagin da bai mun ba, har shedan ya ci mini, saboda kawai sun zo su da amfani da ni, su saye ni, su rufe mun baki. To amma alhamdulillah lokacin ɗalibai na ma sun zo a karɓi kuɗi, na ce ba zan karɓa ba. To rashin karɓan nan ya zama mun alheri. Yau da na karɓa da kullum sai sun goranta mini. Ba haka ni ba su abina ba shi ko kobo kobon su ban ci ba. Allah ya sani, su ma sun sani. Yasa duk abin da suke ba su taɓa cewa sun bani kuɗi ba. Ban kuma taɓa neman mukami a wurin su ko neman wa ɗani na ba, duk wahalar da na yi. Akwai wasu abubuwan ma da na yi masa shi bai isa yi su ba, kuɗinsa bai isa yi masa ba, shi gwamna ne, shi ya sani. Kuma yanzu na faɗa nan to nan asiri ne, shi ya sani wanda na masa na ƙasa, wanda sai da zo yi mun godiya, shi ya sani. Amma tunda na yi shi don Allah ne, ni ba ruwana da ba, amma shi ya sani. Amma dai muhallin shahid ne, sun mun butulci, na yi musu halacci sun mun butulci, na yi musu inuwa sun mun rana, amma kuma Allah ya saka mini. Yawwa, illa ya kan shekara 3 da ta wuce, an ci shekara ɗaya, ko ba daɗe ko ba jima dai, ai kujera ce ta aski. In an gama maka aski ai za ka sauko ne zai zo. Mulkin Allah ne bai da tewa. To amma duk mulkin da yake da tenuwa a kwana tashi ai dai zo. Kamar da Larabawa ke cewa kullu atin at wa kullu atin qarib. Duk wani abin da aka ce zai zo zai zo, kuma duk abin da aka ce zo ai kusa yake. To haka wannan dole ne mutane su ce me ya faru ne. Abubuwan da suka faru dan na ya kawo sabanin da su, shi ya sani. Ba na nemi wani abu ne bai bani ba. Yawwa, shi ya san haka. Balle a ce a bai ya nemi wani abu ne bai bani ba da ya fushi. A'a, da babban nabi abin da ya haɗa mu da shi alƙawuran da ya bai cika ba. Yana nan a bidiyo, in kana son bidiyo da turo maka, inda yake lokacin da yake kamfe ke cewa ma'aikatan Bauchi ba a biyan su albashi, ba a biyan su pension su, ba a biyan su gratuity ɗin su, ba kuɗin hutu, ba kuɗin promotion. Duk wannan ya faɗa, ya zo shi kuma ba ɗaya da ya yi.
Tunda ba daidai na fara kalubalantarsa, nace tunda ka alƙawari ya kamata ka cika da shi kai kamfe. To wannan huɗu na sa mata suna hisabi. Akan wannan hisabin ne ma wannan kushi ne zai zarge ni. Daga lokacin da shi ɗauki mataki a kaina, har yake cewa za su ɗaya sun fasa bakina, sun faɗa. Amma lokacin da dacin nake duba wacce gwamnati da ta wuce, wadda da ɗaya abin da bai kamata ba, suna jin daɗi. Kullum a masallaci na suke sallah, suna jira wacce huɗu ba za a yi. Amma da ke wanzami bai san jarfa, su kuma da suka zo suka yi ba daidai ba aka tanka musu, to a lokacin ne na zama shaidan, a lokacin ne na zama bai hude. Yi wani bai hude za ka bashi miliyan 100 ya ki karɓa, wanda ya Yahuda an san cewa duk abin da suke dan neman duniya ne, amma ni ka ba miliyan 100 ki karɓa ka lokacin wai kuma bai hude. Bai hude akan me? Ni bai hude da ki kuɗi na ya ɗauki nauyi na bai na masa wani abu da saba ma sunna, da saba ma addini duniyar ne wata ke me nake nema? Me Allah bai mun ba? Duk abin da Allah ke wa dan adam ya mun. Ya bani lafiya, ya bani iyalai, ya bani sana'a, ya bani addini, duk abin da Allah yake wa dan adam ya yi shi. To me kuma dan ke ne zama bai hude dan kwangilan Yahudawa? Wannan abubuwa ne dai mun ji gaban Allah.
To amma Dakta, akan jiyo wasu daga cikin 'yan uwanka malamai suna fitowa suna cewa wai matakin da kake ɗauka na tsayin daka ko kafewa kan abin da ka fahimta musamman tsakaninka da shugabanni, wai kamar wannan ya saɓa wa karantarwa ta sunna.
Saboda haka na taƙaice abubuwan da na'am. To idan sun ce aka yi saba karantar ta sunna, me ya faru tsakanin abin Sa'id ibn Qudair da abin Sa'id? Eh? Sa'id, me ya faru da shi? Me ya faru da shi da Marwan a filin Idi? Ba kalubalantar sai ba. In ya saba sunna me ya yi sai eh? Me ya faru? Me ai kalubalantar sai?
Wataƙila dan a fitowa da masu sauraro abin a fili, wasu na cewa wai kamar ka yi fito na fito ne, me za ka bambance musu cewa bambancin fitowa ka bayyana abin da ka fahimta da kuma shi fito na fito da shugabanni?
Manzala ne ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhabul iman. Manzala ce duk wanda ya ga ana abu ba daidai ba, in zai iya kawar da hannu, masu mulki kenan, in ba zai iya bai faɗa da baki. To mu dan mu faɗa da baki shine ya saba ma manhajin Ahlus sunna ko ya saba ma ka'ida? Manzala ne ce duk bai kuma warware ba, ko shugaba ko talaka ko yaro ko mace ko namiji ko ba, in dai abu ba daidai ba fito ayi magana. Manzala ce kuma addinu an-nasiha, qulna liman qala lillahi wa likitabihi wa rasuli wa li'a'immatil muslimi wa ammatin. Addinin gaba ɗaya nasiha ne ga Allah ga manzon, shine ka bi dokokin su. Shugabannin musulmi a musu nasiha, a gaya musu gaskiya ko mun dacinta. Sauran al'umma musulmi a gaya musu. Faɗan gaskiya da nasiha ba ya tsaya ga talakawa ba ne, kowa in dai musulmi ne a duniya za a gaya musu gaskiya. Duk wanda ba musulmi ba za a gaya musu gaskiya, ya rage karɓa ko kare karɓa. Annabi Musa ya kalubalanci Fir'auna gaba da gaba. Annabi Musa ya kalubalanci Fir'auna, kuma Qur'ani ya ba da labari din karar gashi nan. Sai ya sa ma cikin Qur'ani babu annabin da aka ambaci sunansa da yawa, aka kawo kissansa da yawa kamar Annabi Musa. Ambacin Annabi Musa ya fi na manzo Allah ma da yawa cikin Qur'ani. Ambacin kissan Annabi Musa ma da Fir'auna ya fi yawa da na manzo Allah cikin Qur'ani saboda gwagwarmayar kaga Annabi Musa dinga kalubalanta sai za mu gaya masa gaskiya. Da hakan ne wani ya zo ya kare cewa wai ai ya saba wa shi ka'idar musulunci in shugaba ya ba masa nasiha, balle ma shugabanninmu na yanzu wanda ganin su ma zai maka wahala, sun sa wani protocol da yahudanci sai kai wata guda baka gan su ba. Shugabannin dama da in kana son ka ganin su kana daman kowa ya je gan su, har su da haka su kansu suka yi ba daidai ba da kalubalantar su akan membari ko akan abin. Sai yasa Sheikh Salihu Usaimin, Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa, yake cewa yi wa shugaba da nasiha akan a fili ko akan membari abu ne amrin ijtihadi, kuma amrin yana tafiya da maslaha. Idan shugaba ba gan shi ba sai a yi masa a fili, amma in an gan shi a je a yi masa abu shi ya fi kowa ya sani. In dai shugaba zai buɗe kofarsa in an ga gyara a je a yi masa, wanda ya fi maslaha ya fi kyau. Amma in ya rufe kofarsa ba za a gan shi ba, ya zama mustabiddun. Ba halatta yi a zuwa faɗa kan mimbari, faɗa kan mimbarin zai sa shi malamin ya kuɓuta wajen al'umma cewa eh ya isa. Sannan kuma shi zai sa yan baya su ma su ji cewa abin da wani shugaba ya ba daidai ba, don kar su ma su maimaita. Amfanin yi a filin kenan in ya fa buɗe ko in ya rufe kofarsa. Amma in ya buɗe ƙofa ji a same shi ya fi. Kamar yadda mu kaga wani ya yi kuskure, ba ma shugaba ba, ko kai na ga ka yi kuskure, kuma kuskure na ni na san kayi, wani bai sani ba, ba daidai zo kan mimbari ne magana ba, sai in je in same ka ko in tura wani, wannan da shi ya fi. Saboda haka nan masu cewar shi ne sai ibn bin Khudri da wanda na ga maka kissarsa.
Na ga masa kissar su abin da ya faru. Na'am.
Yau akwai wata magana da watakila akan jiyo ta lokaci zuwa lokaci daga bakin waɗanda ko watakila suke da damuwa ko suke da hamayya game da kai. Shine sukan kafa hujja cewa wai an ga kayi rigima da gwamna, sannan kana yawan samun saɓani da 'yan uwanka malamai, malam wane malam wane. Wani ƙarin bayani za ka yi musamman ɗalibanka don su fahimci cewa me gaskiyar abin da yake wakana?
Wallahi kana ji ko duk wanda ya ce zai faɗi gaskiya kuma zai caje ta, zai samu matsala da kowa. Hatta gidanka ma, ba wai malamai a waje ba, ƴaƴan kama da matan ka wallahi kun samu matsala. Shehu Usman bin Fodiyo sai da zamani da sarakuna ɗaya guda tara ba wanda ka zauna lafiya da shi. Kai har ƙarshen Yunfa wanda almajirin Shehu Usman ne ya je ƙoƙarin kashe shi. Ba da ka ji za ka faɗi gaskiya kace ba za ka samu saɓani da mutane ba. Saboda mutane ba son gaskiya. Wannan ma nuna adalci na ne ai, cewa tsakani da Allah nake, ba wani wanda ke shafa fai da mai a kaina. Su ma kan hanya ne da yaro faɗi babba. Akwai abin da na dan ni ma kaina ya shafe ni, na san kuskure nake, amma tun da gaskiya ne dole a faɗe ta. Amma ba cewa wai a yan uwana malamai ban bari ba, da gaskiya ne. Su yan uwana malamai ba sa kuskure, ba sa laifi, balle malamai wannan zamani wanda yawancin su ban ce duka ba, duniya suka sa a gaba, ba sa gaya shugabannin gaskiya, sai dai raraka, sai dai kwaram. Kullum suna yawo gidan shugaba ba shugaba ne, suna ta musu addu'o'i kawai. Amma ga kurakuran da shugabannin suke so su gaya musu, wasu yi rubutu da ciki akan dukkan al'umma, a ɗauka a biyu malamai na su ja bakin su shiru. Wasu sun danna haƙƙin waɗansu ma'aikata, malamai sun ki su gaya musu, sai su a ba su tafi. Kullum shi kenan da yan rauna gidan masu sarauta. Haka malamai magabata suke. Ai malamai magabata ma suna kyaman zuwa kan sarakuna, suna kyaman zuwa wajen gwamnati. Kai a wancan zamanin ma a ga malami ma yana yawan shiga gidan gwamnati, yakan rage masa kima, yakan rage masa daraja, ba a ma yadda da shi. Dai ya zama ainihin malam, ya zama alim, ya zama sai yana cikin ulama usul malaman gwamnati. Saboda haka wani abu suka faɗa daidai ne. Dole ne inda ake kalubalantar talakawa sun yi ba daidai ba, ai malami ma shi fi cancanta kalubalance shi. Sai sa in na zo mai da raddi, in wa malami ne na fi zafi, tunda shi ba da uzuri. Amma wanda ba malami ba za ka ba shi uzuri, ila bai fahimci matsalar ba saboda rashin iliminsa, saboda rashin tajriba. Amma malami ya san komai sai dai ki. To sai yasa ko manzo Allah kaga in ya tashi magana, duk magana da kaji yayi zafi, yayi wa sahabinsa ne na kusa wanda manzo Allah ya san cewa wannan sahabin ya fahimci komai, ganganci yayi. Yanzu dubi wanda ya zo ya fitsari daga balaraben kauye, sai da ya gama fitsarinsa manzo Allah ya ce a ɗebi ruwa ina da shi, kamar dabban mutum ne ta gudu maimakon ta yi jeji. Ya kai su kudu ta saboda ya wasan balarabe kawai bai da ilimi. Amma sahabinsa mai ilimi na kusa da shi da manzo Allah ya tura shi karɓo zakka, da ya je ba daidai ba ya kawo zakka, ce ga naku wani an ba da kyauta ne. Manzo Allah tashi irin sa ya ja akan mimbari, ya ce me yasa waɗansu mutane ne za mu tura su aiki zuce mana wai ga wannan naku ga wannan an ba. Manzo Allah ce mutum ya zauna gidan uwarsa mana ko gidan ubansa ya ga za a kawo masa wannan kyautar, ai an kawo masa ne don aikin da muka tura shi. Manzo Allah ya kushe ƙofar cin hanci, manzo Allah ya kausa sa wani mutum saboda ya san me yake yi. To haka sai sa malami in ana mai masa da raddi ake zafi, sai sa malaman suke jin haushi. Ai wannan ma kama nan da aka yi din akwai hannun malaman, har ma wanda ake ce musu da suna a nan garin kun Kano ma mun san su, su suka ɗauki waya ma suka kira gwamna, duk mun sani, mun san su. Kawai duk rashin asiri ne muka ƙyale su, mun ba su Allah ya kama su, amma wallahi mun sani da suka kira gwamna suka ce a kama ne, har ma suka ce ma haka bandi ma wai da zama dan boko haramu, wai da mai da yara Boko Haram. Amma a ƙasar nan wa ya fara mukabala dan Boko Haram? Su ne su zuta mukabala ma da shi, ba ƙarya suke yi ba ne. Ni ne Muhammadu Yusuf muka yi mukabala shi tun safe har dare akan Boko Haram. Na tashi na bishi Maiduguri har gidansa, ya tashi ya zo nan. Amma ka je mutum na saboda rashin tsoron Allah, wai shi ne wai wani naku na kada yake cewa zaka bar mana Idris zai ja mutane Boko Haram. Wani ma fito nan kanan naku wai da sunan malami, wai yana dan kansa ma da su Jafar, su wannan doktocin naku, wai ce wai malam Idris a kwana tashi za ku je da zaki sahabbai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah tsine mai ƙarya.
To
Ni da a rayuwa ta manzo Allah da sahabbai, ni dan shi'a ne idan ce da zaki sahabi.
To
Duk wa'azin ke cewa nake ai ba abi babana ko abi mahaifiyana ko abi ni, ya ce yana ce abi Allah da manzonsa ne da kuma fahimtar magabata. Su waye magabata? Sahabbai, sahabban manzon Allah. To haka nan malam, wannan kana ce wanda na san ta ana yin ta, amma Allah dai mana hisabi tsakaninmu da su.
to
Allah yana kallon su ba abin da mutum yake aikata.
To Dakta, saboda yanayi na lokaci, a ƙarshe me za ka faɗa wa musamman ɗalibanka da suke ta jin ba daɗi an ce wasu suna cewa ka yi hijira ka gudu, wani ƙarin bayani za ka yi a ƙarshe? Dama ka yi a farko.
To, ƙarin bayani da zan yi, idan na yi hijira ma na yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka sa raƙumi 100 cewa taho da kansa gidansa, ya sa Ali bin Abi Talib a garin sa ya kwanta, ya ce ya kwanta ba abin da zai sami a shi suke nema. Manzon Allah ya sulale Waɗanda yan iska ma da aka turo suna ƙofar gidansa, Allah ya sa musu bacci, ya zo ya wuce, ya je samu Abubakar ya ce su hijira. Suka yi hijira, shine masu kogon sai shiga ainihin garu Hira. Har ma wata kisa da wata tabbata ba ce wai an ga kuciya ta yi koyi a wurin da gidan gizo gizo ya sa musu gani ba. A taƙaice wannan kogon Allah ya kare manzo Allah ko daga ƙarshe tafi hijira suka tafi Madina. To idan ana cewa na gudu, na gudu, na mai, to sai su ce manzo Allah shi ma ya gudu. Kamar yadda Annabi Musa shi ma aka gayyato masa, ma Fir'auna ya gayyato mutane kawai aka zo ana kula aka masa ya fita daga wajen gari, shi ma su ce ya gudu. Annabi Ibrahim da aka juya shi aka tura shi a wuta, Allah tsere da shi, shi ma Allah ce hijira da Baitul Maqdis, shi ma su ce ya gudu. Ba sai ta faɗa wannan ya rage nasu, wannan ya rage nasu. Amma mu mun san hanyar cin nasarar manzo Allah shi da ya bar Makka ya dawo kuma ya buɗe ta. Cin nasarar Annabi Musa sai da ya fita ya dawo kuma ya sake buɗe Masar. Cin nasarar Annabi Ibrahim shi ma ya buɗe hijira. Wannan sunna ce da duk ta annabawa, kuma al'ulama wa rasul anbiya. Mu ce Dan Godiyo sai da hijira ya tafi gudu again, shi ma kina ce ya gudu. Duk su faɗa waɗannan masu faɗan duk rashin abun faɗa ne. Yau da an kashe shi, da an kashe ni ma dariya za su yi, da an ci mutunci ma dariya su ce ai maganin sa kenan, ai maganin sa kenan, ai bakin sa ya jawo. Kai billahi alladhi la ilaha illa huwa, akwai wanda da kunne na je na cewa malam Jafarwa da aka kashe shi ai bakin sa ne ya jawo masa, da ya shiru da ba kashe shi ba. Da na ji to aka mutum ba da aka yi masa. To aka ni yanzu ɗalibai na abin da ke cewa su yi haƙuri, dan lokaci ne kaɗan bai zan za insha Allah za mu samu yancin mu. Sai da haƙuri, haka wannan hanyar take. Kai idan ma mutum yana da'awa ba jarrabe shi ba, to ya koma ya duba da'awarsa, hanya irin ta annaba yake, ta irin ta manzanni yake. Domin duk fasaharsa da hikimarsa da zakarsa da iliminsa ba zai kai manzon Allah ba, sai da aka kore shi, sai da ya gudun hijira. To kai waye kuma ni waye? Kada ka wannan rashin abun faɗa ne zaka ɗalibai na ba su haƙuri, mai saurara ku yi haƙuri, kar ku daga hankalin ku ne, lafiya na kalau, ba abin da rasa, kuma hankali na kwance yake bi izinin lahi. Yawa ba komai, ni na ɗauka jarrabawa ne, kuma muna roƙon Allah ya sa mu ci wannan jarrabawa. Daman Allah yana son ba zai jarrabe shi, kuma kowa da yadda ake jarrabarsa. Wani a jarrabe shi ga lafiyarsa, wani a jarrabe shi ga mahaifansa, wani a jarrabe shi ga 'ya'yansa, wani a jarrabe shi ga dukiyarsa. Allah na jarraba mutane yadda ya ga dama. Yawwa, yadda ya ga dama. Shi yasa kullum muke roƙon Allah, Allah ya jarrabe mu da abin da za mu iya ɗauka kuma mu ci jarraba. Wannan shine kira ga yana da su su yi haƙuri. Yawwa, sai haƙuri ne tunda Allah ya fitar da ni lafiya, magana ta riga ta kare, sai a jira na gaba kuma. Shi wanda ya yi dai shi kuma ya saurari nasa. Yawmun laka wa yawmun alaika. Wata rana za ta zo maka da alheri, wata rana ta zo maka da sharri, wata rana naka ne, wata rana kuma kan take. Ai Hausawa suna cewa, Turawa suna cewa wai 99 days for the thief, one day for the owner. Kwana 99 na ɓarawo, amma na mai kaya ba rana ɗaya ce. Dole ka ba matsala ciki. Yawwa, duk mai bin mu da sharri Allah mayar masa. Mu ba ma nufin kowa da sharri, mu kowa muna bisa da alheri ne. Mu gudu tare mu tsira tare mu je mu shiga aljanna. Wallahi inda sharri muke nema ba za mu zo ta hanyar da'awa ba. Ai mun san da wa sharri suke ba, ga yan ga masu kama mutane a kawo musu miliyoyin miliyoyin ɗaruruka a jeji, kuma yan sandan sun san inda suke. Ga Bello Turji ya gagari mutane, sai wanda yake a cikin gida kullum yake ce Allah ya ce Annabi ya ce, a kawo masa sojoji 250. Su kai wa Bello Turji sojoji 250 mana, ko yan sanda a kamo shi. Ai sun san jeje da yake, sun san location ɗinsa. Me yasa sai wanda yake cikin gari bai kashe kowa ba? Tun da muke da'awa shekara 30 da wani abu, ɗan kaza mu taɓa kashewa ba, ba mu taɓa ce kuma a kashe ba. Mu ba yan ta'adda ba ne, kuma mu ne za a zo cikin dare ƙarfe 3 har zuwa su bayi a kewaye anguwanmu, a turo sojoji su shiga ƙarƙashin gadon mu, su keta alfarmar matan mu, su keta alfarmar ƴaƴan mu, su raga musu hankali, su raga mutanen anguwa. Suna tafiya muna na anguwa suna ce Allah tsine muku albarka, kun cutar da mu. Mai wannan da wanda turo sun ga da kana zai gama lafiya? Ai wallahi mun yi Allah isa, kuma sai Allah ya saka mana. Tunda ba ta'addanci da muka yi ba, ba mu kashe kowa ba, ba mu saci kuɗin kowa ba, ba wanda yake bin mu bashi, mu ne ma muke bin bashi. Aka zo aka yi mana haka. Kuma gashi ai manzo Allah ce ittaqu da'watal mazlum, ku ji tsoron addu'a wanda aka zalunta, fa inna laysa bainaha wa bainal lahi hijab, ba sha maki Allah ya karɓa. To muna ta addu'a kuma ana ta yi. Yawwa, dan mutum ya ga wai ba kama shi yanzu ba, ya san da zaki ne talala ne. Ne Musa ya roki Allah halakar da Fir'auna, Allah ya ce kad ujibat da'watu kuma. Allah ce nan ba ne Musa da dan uwansa Harun sun yi addu'a, nan take Allah ce an karɓa. Amma sakamako bai zo sai ba shekara 40, in ji malaman tafsiri, malaman tarihi. To da haka mu ba wai gaggawa muke ba, mu ba za mu kosa mu ce yau mun yi addu'a ba karɓa gobe, da mai ta yi ne, da mai ta yi. Yawwa, mumini in ya ci nasara baya alfahari, in ya ci nasara kansa ba gwiwarsa ba ta sanyi, domin gwiwar ba ta yi sanyi ba. Haka muke, haka abin take, insha Allah ba sanyi. Yawwa, mun san jarrabawa ne.
Muna godiya.
Allah sa.
Malam.
Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma da fatan idan hali ya yi mun ƙara tuntuɓa, malam zai bamu lokaci.
Insha Allah, insha Allah, in dai muna da hali haka tuntube mu, insha Allah za mu ba da lokaci kamar yadda kuma kuka ba da lokacin ku. Allah ku albarka.
A lokacin kuma sun yarda mutum ne mai kishin addini, sun yarda mutum ne mai kishin al'ummarsa, kuma sun jinjina mishi, kuma sun yaba mishi. Irin wancan uslubi da malam yayi da fa irin wannan uslubin ku ya muku, me yasa ku ba za ku karɓa ba? Jama'a, mun fahimta? Idan dai tare da ku aka yi gwagwarmayan tafiyar waccar gwamnatin, kuma a lokacin malam ya yi ƙoƙari bai yi disturbance na mutane ba, don me yasa yanzu zai yi disturbance ɗin mutane? Don Allah, wannan magana nawa haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Irin salon da ya yi amfani da shi wajen zuwan gwamnatinku, to fa irin wannan salon kuma ya yi amfani da shi zuwan wata gwamnati. Me yasa kuka karɓi wancan ba ku karɓi wannan ba? Jama'a, mun fahimta? To don Allah, don girman Allah, in dai kun yarda da aikin da ya yi a 2019, aiki ne ba disturbing ɗin mutane ba ne, ba tayar da hargitsi wa mutane ba ne, to don Allah ku yi haƙuri bisa kuma abin da ya muku. Ai waccar gwamnatin ma haƙuri ta yi kuma ta tafi. Akwai wani salo da ya yi a wancan ne ba shi ba ne wannan? Yaya a wancan kuka karɓa kuka yi godiya, a wannan ku ce ba da ku karɓa ba saboda Allah? Jama'a, mun fahimta? To mu abin da muke cewa a yi mishi adalci. Mu abin da muke cewa a yi mishi adalci. Idan kuma ba maganan siyasa ba ce, waccar magana da ya yi ne na tafsiri, to ku haɗa shi da malamai, duniya tana kallo. Amma a kai shi a gidan kurkuku yana zaune har yanzu ba wani abu da yake ƙasa. Muna muku nasiha, wannan ba mafita ba ne. Allah ya samu dace. Insha Allah ranar Litinin muna da muhabara a S19. Allah ya muku albarka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.